Amma fa shi ta wani ya gyara samun sa'a ne, ba wai ya san shari'a ba ne. Daga dai yin shari'a sai zama daidai, amma shi bai san daidai ba, shi ma wuta za shi, saboda yanci da zato ba da garanti ba. To maza Allah ya gina addinin musulunci yadda Allah ya kawo shi, duk zurfin shari'a akwai yadda aka ƙara shi, haka ake tafiya da shi. Ba a kama mutane da gaibu, ba a kama su da gaibu, da abin da yake zahiri, domin su zahiri ne da shi ake kama su. To saboda haka maza Allah ya ce kada ya zama da kun kawo shari'a na ba da gaskiya ga wani, ya zama ba shine mai gaskiya ba, ta yi shi mara gaskiyan ya fi iya kawo hujja ne, shi yasa aka ba shi gaskiya.
فمن قضيت له من حق أخيه بشيء فلا يأخذ منه.
To Kaga manzo Allah in ya bar abu to ba wanda zai ɗauke shi. Sai ce to bari in gaya muku, ko da kun kawo ƙara, ka kawo hujja, ɗan uwa ya kawo hujja, ka zama ka da shi, kuma na baka gaskiya dangane da hujjan da ka kawo, wallahi duk wanda ya karɓi abin da ya san ba nashi ba ne, to wallahi ya sani da na miƙa masa ban miƙa masa komai ba, wuta na miƙa masa ya karɓa. In ya ci, ya ci wuta ne. Don kakka zaci wai don ka iya magana an je kotu ka yi galaba akan mutum yana bin ka bashi, ka zo ka ce kai ka iya magana, a je kotu rabu da shi. Sai dai in ka yarda ka je kotu ne, ka san za ka kada shi, amma ba ka da kuɗin, ya ki saurara maka, in ka samu za ka biya shi, to wannan babu laifi. Ko ba haka ba? To wannan babu laifi, sai ya zama tawili. Amma kai a shi ke a je kotun na kada shi, kuma kai ka san baka biya shi kuɗin shi ba, to za ka biya kuwa.
نعم، فلا يأخذ منه شيئا وإنما أقطع له قطعة من النار.
Ya ce kada ya karɓa, kada ka yarda kai da ka san baka da gaskiya ka karɓi abu ka ce ka ce a yankin wuta ne aka miƙa maka.
نعم، حدثنا الفقيه أبو الوليد رحمه الله، حدثنا حسين بن محمد الحافظ.
Na'am.
نعم.
Ya ce an Ummi Salamata.
عن أم سلمة.
An ruwato daga Ummu Salama, matan ma'aiki ne, cikin ummahatul mu'minin, qalat, ta ce:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحديث.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai ta faɗi wannan hadisin, shine hadisin da ya gabata.
نعم، وفي رواية الزهري.
A cikin ruwayar Zuhri.
عن عروة.
Wanda aka ruwato daga wajen Urwa.
نعم، فلعل بعضكم أن يكونوا أبلغ من بعض.
To hadisin irin wancan ne, na Allah ba'dukum yakunu alhana. To wannan amma shi ruwayar shi Zuhri na Urwatu ya ce ne la'alla
بعضكم أن يكون
ablaga, ta yiwu ɗaya a cikin ku ya zamo ya fi ɗan uwansa fasaha, daga balaga ne, ta yiwu ya fi shi fasaha, iya magana.
نعم، فحسب أنه صادق فأقضي له.
Sai in kulla shi ne mai gaskiya, sai in ba shi gaskiyansa.
نعم، ويجري أحكامه صلى الله عليه وسلم على الظاهر.
Shi kenan, manzo Allah na yanke hukunci ne akan abin da ya shafi zahiri.
نعم، وموجبات غلبة الظن.
Da mujibatu galibati zanni, da abin da ya fi nuna gaskiya, wato ta abubuwa kamar guda huɗu gashi. Mujibatu galibati zanni, wato abin da zato ya fi ta hanyar shaidu. Misali, ga mai gaskiya, mutane biyu ke rikici akan mashin. Kai, ina takarda shi? Ina mashin? Sai ce ai mashin na wajen wani. Kai, ina mashin? Ya ce gashi labai. Ina takarda? Ba takarda. Ina takarda? Ya ce yana wajen wani. Kuma kowa ya ce mashin ɗin shi. Ba kowa na da shaida kenan ba? Wannan shaidan shi mashin na hannun shi, wannan shaidan shi takardar mashin na hannun shi. To yanzu ya za ka yi kai alƙali? Sai ka ce to duk kowa ya zo da shaida guda biyu. Allah da ikonsa sai ya zama da mai takarda shine mai mashin. A tana yiwuwa mai mashin shi ke da mashin, ya ba da kila takardar ta hanyar wato jingina ne ta rabu da shi. Tana yiwuwa mai takarda shi ke da mashin, mashin takarda na hannun shi, kila an sace mashin ne ko wani abin da ya kama. Da ya za ka yi da su a kotu? Sai ka ce kowa ya kawo shaida guda biyu a dare. To da aka tashi, sai mai takarda, ta yi ba shi ne mai mashin ba, sai ya kawo shaidu a dare guda biyu. Mai mashin sai ya kawo takarda guda ɗaya, a shaida guda ɗaya. Wa za ka ba gaskiya? Mai takarda su da shi ya kawo shaidu biyu. Musulunci bai baka daman kai shari'a da shaida guda ɗaya ba. A nan sai dai alƙali shi ma ya san kes ɗin, to sai kai wani ƙara ya zama ma wannan cikon shaida guda ɗaya. To da aka zo irin wannan, shine ma'ana mujibatu ghalibati zanni kenan. Shikenan sai a ba wannan gaskiya mai shaidu guda biyu din, bi shahadati shahadati, ta hanyar shaidu guda biyu.
نعم، ويمين الحلف.
Ɗaya kenan ta hanyar da ake yanke hukunci. Ko kuma da suka zo duk ku kawo shaida, kowa ba wanda ya kawo shaida, ba mai shaida, ya ce to shi kenan za a yi rantsuwa. Wannan sai.